A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A cikin shirin namu na dalilin auren sunna kashi na uku za mu tashi. Har yau dai muna cikin hikimar yin aure. Hikimar yin aure na biyu shi ne don a kauce wa zina da illolinta. Yin aure da bin ƙa'idarsa a Musulunci yana kawar da zina daga ɓangaren maza, sannan daga ɓangaren mata, kuma yana rage yaɗuwar illolin da zina take haifarwa a cikin al'umma ko kuma a tsakanin al'umma. Zina na mayar da masu yinta kamar dabbobi, kamar yadda jaki, doki ko akuya suke yi a yayin biyan buƙatarsu. Yaɗuwar zina na jefa mata cikin wulaƙanci da ƙasƙanci da shiga halin ƙaƙa-ni-ka-yi. Zina tana saka gaba da ƙiyayya a tsakanin al'umma, tsakanin dangi zuwa wani dangi, tsakanin iyali zuwa wani iyali. Wani mutum ya taɓa zuwa gurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi izinin yin zina, sahabbai suka yi masa tsawa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da su, sai ya tambaye shi ko yana son wani ya yi zina da ‘yarsa ko ƙanwarsa ko mahaifiyarsa ko matarsa? Sai mutumin nan ya nuna ba ya so, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa cewa duk wanda zai yi zina to fa lallai ta zama ko ta zama ‘yar wani, ƙanwar wani, mahaifiyar wani ko matar wani. Su ma kuma ba za su so hakan ba. Sai wannan mutum ya shiga tunani, ya gano illar zina da kuma illolin da zinar kan haifar. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dafa ƙirjinsa ya ce, Allahumma ahdi qalbahu wasaddid lisanahu. Ya Ubangiji, ka shiryi zuciyarsa, ka daidaita harshensa. Allahu akbar! An ce tun daga nan mutumin nan bai sake jin sha'awar yin zina ba. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Wanda ya yaɗa wannan bidiyo, Ubangiji Allah, Ubangiji ka biya masa buƙatunsa. Allah ka kare iyalansa, ka kare zuri'arsa daga zina. Wassalamu alaikum.